Wannan sanarwa da muka fitar, muna kira ne ga gwamnatin Najeriya ta yi bincike ko kuma ta kaddamar da bincike na gaskiya a fili, a bayyane, bincike na zahiri wanda zai bincika zarge-zargen ƙoƙarin cin zarafi da ita wannan 'yar majalisar dattawa ta yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Abinda muke cewa shine zargin da ta yi zargi ne mai nauyi wanda yake bai kamata a kau da kai daga gare shi ba. Kamata ya yi a bincika a ji menene ya faru. Sannan idan za a yi binciken, ya kamata a yi bincike wanda na gaskiya ne, wanda kuma ya cika duka ka'idojin bincike na gaskiya waɗanda aka san su a duniya. Na farko, ya zama da an yi binciken a fili a bainar jama'a. Na biyu kuma, ya zama na cewa binciken mai zaman kansa ne, wanda yake mutane sun sani cewa masu yin binciken ba mutane ne da za su risina ko kuma a yi amfani da su a cimma wata manufa ba, mutane masu zaman kansu waɗanda sun fi ƙarfin a juya su. Don haka dole ne a yi wannan bincike, domin wannan bincike shine kaɗai zai samar da gaskiya kuma zai tabbatar da yin adalci. Mun yi imani cewa mata suna fuskantar bala'i iri-iri da cin zarafi da kuma ƙoƙarin lalata da sauransu, da ko fyaɗe da sauransu, ko a wurin aiki ko a wurin kasuwanci ko a ƙoƙarin su na neman na kansu. Wannan bala'i ne, shi yasa al'umma take cikin talauci, saboda mata ba su da yadda za su yi. Wani lokaci suna ji suna gani ga abin da za su yi domin su taimaki kansu, su taimaki al'umma, amma ba za su yi ba saboda wani zai yi ƙoƙari ya yi amfani da su ko kuma ya ci gajiyar fitowarsu su nemi na kansu, ya yi ƙoƙari ya nemi abin da ba shi ya kamata ba. Don haka dole ne mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa an binciki wannan lamari, domin bincike akan wannan lamari zai wanzar da gaskiya kuma zai sa kowa daga sama har ƙasa ya sani akan cewa duk wanda ya yi ƙoƙari ya ci zarafin mace ko kuma ya yi amfani da ita saboda ikon da yake da shi, to zai fuskanci hukunci. Wannan dama ce da Majalisar Dokokin Najeriya da ma gwamnatin Najeriya kanta da ma duka 'yan siyasa suke da dama su nuna akan cewa mata suna da daraja a Najeriya. Bincike ya kamata a yi, ba wai a ce ai ta yi kaza, ta yi kaza, ko kuma a je ana ƙoƙarin a yi mata kiranye daga majalisa, ko kuma duka waɗannan ba za su kawar da girma da kuma bala'in da yake cikin irin zarge-zargen da ta yi ba. Don haka dole ne a yi bincike. Abin da muke so shine a tabbatar da adalci, a tabbatar da an yi bincike, an duba, an ga me ya faru, ta yaya ya faru, me ya faru, sannan a tabbatar da cewa duka shaidu an tara su a wuri guda, an yi amfani da hanyoyin zamani wajen tantance gaskiyar duka abin da aka gabatar, sannan a gano ina matsalar take, me ya faru. To wannan shine adalci, shine kuma abin da ya kamata gwamnati ya zama tana yi, domin irin wannan binciken mutum ba zai iya yin sa ba, amma gwamnati za ta iya wakilta wasu mutane da aka amince da su ko kuma ake ba su daraja su yi irin wannan binciken. Don haka mu muna ganin cewa lokaci bai ƙure ba. Yanzu kusan sati 3 kenan ko sati 4 da ta yi wannan zargi. Don haka lokaci bai ƙure ba, har yanzu gwamnati tana da dama, Majalisar Dokokin Najeriya tana da dama ta dawo da mutuncinta da darajarta, ta wanke kanta daga irin wannan zargi mara kyau. Dole ne a tashi tsaye a ga cewa an yi adalci, domin 'yancin mata yana da muhimmanci wajen ci gaban al'umma, kuma a tabbatar da an kare su, an ba su darajar da Allah ya ba su, kuma ya zama na za su iya ko siyasa ko sana'a ko kasuwanci ko tafiye-tafiye ba tare da jin tsoron wani zai nemi.